Marigayi Abubakar Ladan Zaria ya kasance fitaccen mai waƙoƙin da suka shafi kishin kai da dogaro da kai, musamman a Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Waƙoƙinsa sun ba da gudunmawa wajen haɗin kai da ci gaban ƙasar nan. A shekarar 1960 da aka fara kiraye-kirayen haɗin kan Afirka, Abubakar Ladan ya zama jigo domin shi ne ya rera waƙa mafi daɗi a game da kishin ƙasa da haɗin kai da harshen Hausa. Fitacciyar waƙar Abubakar Ladan ta haɗin kan Afirka waƙa ce da ta bayyana irin burin nahiyar Afirka bayan mulkin mallaka da kuma muradun ƙungiyar Tarayyar Afirka, wadda a wajensa ita ce hanyar cimma nasara. Burinsa na ci gaban nahiyar ya ta'allaka ne akan ƙoƙarin haɗa kan yankin da ƙoƙarin haɗa kafaɗa da sauran ƙasashe ta hanyar yaƙi da talauci da jahilci da kishin ƙasa da shugabanci mai kyau. Miliyoyin mutane sun haddace waƙoƙinsa, sannan sun taimaka wajen ƙarfafa gwiwar wasu su zama mawaƙan baka.
Allah, Allah, ya Allah, haɗa kanmu Afirka mu so juna, saura a Mozambique da Angola da Gini sun saura cikin wahala, haɗa kai ne babban bulala, wallahi da zaran.
Sai dai duk da irin wannan gudunmuwa da mawaƙin ya bayar, shekaru 10 bayan rasuwarsa, iyalansa na kokawa kan irin halin da suke ciki na babu. A cewar mai ɗakinsa Bilkisu Sa'adu, a yanzu haka akwai 'ya'yan marigayin da ba sa zuwa makaranta sakamakon rashin kuɗi, kamar dai yadda za ku ji daga bakinta.
Gaskiya mun samu matsaloli yanzu da yawa muna cikin shi. Ga yara na, yara ba makaranta, wasu sun gama sakandare ba wanda zai tallafa. Ɗinki wansu wanda na haife shi a wani gida, tunda ya aure ni ba budurwa ba ne, a bazawara ya aure ni. Saboda karatu ya tsaya ne suka je suka shiga ɗinki. Ɗan autan ma shekaran jiya, yau kwana 3 kenan, na tura shi ƙauye na ce ya je aikin gona. Ita kuma wannan lalura wurin haihuwa ta samu matsala a ƙwaƙwalwa.
Amma a wata ziyara da tsohon sanatan Kaduna ta Tsakiya Comrade Shehu Sani ya kai gidan, ya ƙudiri aniyar tallafawa iyalan marigayin, inda ya ja hankalin al'ummar ƙasar nan musamman 'yan arewa kan illar rashin ba da kulawa ga mutane irin su Abubakar Ladan da suka sadaukar da rayuwarsu wajen tabbatar da ci gaban Najeriya da nahiyar Afirka baki ɗaya. Sanata Shehu Sani, wanda ya ce yana daga cikin ɗabi'arsa na kai ziyara ga irin waɗannan mutane, ya ce abin kunya ne a ce an wofantar da iyalan mutanen da suka ba da gudunmawa wajen samun 'yanci da ci gaban ƙasar nan.
Na zo wannan gida ne don mu jawo hankalin Najeriya da arewacin Najeriya gaba ɗaya cewa irin waɗannan mutane wanda suka ba da gudunmawa wurin ci gaba a haɗa kan ƙasar da kuma 'yantar da ƙasar nan, to bai kamata a ce an manta da su ba ko kuma an manta da iyalansu. Idan muka dubi ƙasashen da suka ci gaba, za ka ga a kowane lokaci duk waɗanda suka ba su gudunmawa ko ta wane ɓangare, za ka ga ba za a manta da su ba kuma ba za a manta da iyalansu. To abin kunya ne a gare mu, ba wai mu 'yan jihar Kaduna ba kawai, a har ga arewacin Najeriya. A ce wannan gagarumin gudunmawa da shi marigayi Abubakar Ladan ya bayar, a ce wai har za a shekara 10, har tun yana rayuwarsa ma, kamar inda muka samu labari daga baya cikin wahala ya yi.
Ya kuma ja hankalin masu riƙe da madafun iko musamman na jihar Kaduna inda marigayin ya fito da su yi dukkan mai yiwuwa wajen ganin iyalan irin waɗannan mutane ba su tagayyara ba. Hafsat Ilyasu Dambo, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.